Bari mu fara ta tambaya ta ɗaya, wadda ta ce Walid bin Mus'ab ko kuma Ramsisi, wanne ne fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa a cikinsu? Menene kuma sunansa? Walid bin Mus'ab ne ko Ramsisu?
To ai Walid bin Mus'ab tabbas an faɗe shi a matsayin fir'auna na zamanin Annabi Musa alaihissalam. To amma wancan research ɗin da aka yi akan Walid bin Mus'ab local research ne. Research ne local na irin malamai, ka gane? Local ulama su ne suka yi research suka gano cewa sunansa Walid bin Mus'ab. Amma international research, research na duk duniya, malaman duniya daga ƙasashe da yawa, daga kowane ɓangare na duniya da za su je Misar, Azhar, su yi bincike, wasu ma su je a ɗauko musu gawar, su shiga gidajen tarihi su yi bincike da museum na ita Misra, Egypt. Gaskiya abin da suka ce sunansa Ramsisu na biyu, da Turanci Ramesses 2, Ramesses 2, da Larabci Ramsisu na biyu. Wannan shine research international, wanda ita kanta idan ka je Jami'atu Azhar, ka gane, da abin da suka yadda kenan. Kuma duk abin da ka je nema akan Fir'auna za su gaya maka ga sunansa Ramsisu na biyu, za su baka. Wannan shine abin da suke akai gaskiya, Jami'atu Azhar da duk ma masu bincike na duniya, international scholarship. Amma locally gaskiya akwai maganar Mus'abu a Walid bin Mus'ab. Shi yasa ka ga ban ma yi maganarsa ba, saboda gaskiya wannan research din local ne. International aka fi so gaskiya. International kuma Ramsisu na biyu kenan.
Shi waye Walid bin ibn Mus'ab din?
A sun ce wai sunan Fir'auna ne.
Shi ma to.
Suna, ka gane ko? Ai Fir'auna na gaya muku ba suna bane, title ne, dynastic title, ma'ana sunan sarauta ne, babban gida ko kuma fada ta mulki, shine ma'anar Fir'auna. To amma sunansa ake so na yanka. To sunansa na yanka Ramsisu na biyu da Larabci, da Turanci kuma Ramesses 2, shine international research. Amma local research kuma ya gano sunansa Walid bin Mus'ab. To gaskiya an fi amfani da international, ko su kansu Azhar in kaje abinda za su baka kenan.
To, wannan mai tambayar ya ji. Tambaya ta gaba ya ce, shin da akwai Kibɗawa wato Coptics a zamanin Annabi Musa?
Kwarai kuwa, ai na yi magana cewa Ƙibɗawa Kiristoci ne. Ai ba ina nufin, ka gane, daga lokacin suka fara ba. Ai Ƙibɗa tun asalin su ma 'yan Egypt, ai Ƙibɗawa ne. Manyan mutane ne fa. Eh, giants ne manya, za ka gansu da gaɓoɓi da manyan kai, manya-manyan mutane ne.
Asalin mutanen Egypt.
Eh, Ƙibɗawa ƙwarai kuwa. Dama can su ne a Egypt, su ne asalin 'yan Egypt, su ne original Egyptians.
Su ne 'yan gargajiya.
Su ne 'yan gargajiya. Ai dama tun kafin Annabi Musa ai akwai su. Kai tun kan Annabi Yusuf ma. Ba ma Annabi Musa ba. Tun kafin Annabi Yusuf ije Misra, 'yan Egypt Ƙibɗawa ne. Ƙibɗawa ne. Amma daga baya ka san da Annabi Yusuf ya je ya tada su suna shirka, suna tsafi, suna bauta ubangijin Amon. Ka gane? Ubangijin Amon suke bauta.
Amon, eh.
Amon, eh, shi suke bauta. Da kuma Isis, Osiris and Horus. Duk irin iyayen gijin da suke bauta kenan. Annabi Yusuf ya je ya canja waye wasu civilization ɗinsu, ya kawo musu monotheism. Ma'ana Allah ɗaya. To bayan Annabi Yusuf wato suka sake lalacewa. Annabi Musa ya zo nan ma ya daɗa gyara su. Ka gane? Bayan Annabi Musa ya tafi suka sake lalacewa, suka zama Kiristoci. Ka gane ko? Akwai Kiristoci na gaske ma a cikinsu, waɗanda Kiristocin irin waɗanda Allah yake so ne, wanda ba su ce Annabi Isa ɗan Allah ba, ba su ce Allah uku uku ba, ba su ce an kashe Annabi Isa ba. Akwai su na gaske da suka zauna a Misra. Ka gane ko? Saboda haka Ƙibɗawan 'yan Egypt ɗin bayan Annabi Musa da Annabi Isa da ya zo bayan Yesu Almasihu, ka gane, sai suka zama Nasara. Addinin Nasara suka karɓa, saboda sannan Musulunci bai zo ba. Ka gane, addinin Nasara suka karɓa, shine har suna da ma wato a cocinsu da ake cewa Orthodox Church. Suna ma da shugaban cocinsu Papa Shenouda. Papa Shenouda shine shugaban cocinsu a wani gari Askandariya, Alexandria. Dama na gaya maka gari ne mai ɗimbin tarihi wanda addinin Kirista a nan ya kafa jijiya a Afirka.
Saboda wasu almajiran Yesu Almasihu ma duk sun dawo, sun zo sun zauna a Egypt, a Misra. To da aka kibda gaskiya su ne asalin 'yan Misra tun kan zuwan Annabi Musa, tun kan zuwan Annabi Yusuf. Amma daga ƙarshe gaskiya sun zama sun bi addinin Kirista, wanda kuma addinin Kirista nan sai dai shekarar 300 a Egypt sannan addinin Musulunci ya zo. Amr dan Al'as, zamanin Sayyidina Umar dan Haddabi, tura shi ya zama gwamna. To sannan Musulunci fa ya shiga Misra. Ka gane, a ƙarni na 7 kenan. So da haka addinin Kirista ya riga addinin Musulunci zuwa Misra da shekara 300.
To, mai tambaya ta gaba ya ce, me ake nufi da Egypt, wato ma'anar kalmar?
To fa, Egypt. To kalmar Egypt gaskiya kafin zuwan Zulƙarnaini, zuwan Zulƙarnaini, wato ƙasar shi ya zo a shekara ta 335 BC, before Christ, kafin a haifi Annabi Isa ɗan Maryama. Shi Zulƙarnaini, Askandar kenan, ya zo nan ya zauna a Askandariya. Na gaya maka Askandariya an sa mata suna daga sunansa, tunda sunansa Askandaru, to inda ya zauna sai aka sa mata Askandariya, Alexandria kenan. To ya zauna a nan. To zuwansa nan a shekara ta 335 kafin a haifi Annabi Isa ɗan Maryama, aka sa mata suna Egyptos. Egyptos Girka ce, yaren Girka ne Egyptos. Amma kafin zuwansa sunanta Kemet. Kemet. Eh, kafin zuwan shi Askandar Zulkarnain, sunan ƙasar Kemet, ma'ana Blackland, baƙar ƙasa.
To.
Eh, haka ake kiranta, baƙar ƙasa, Kemet, Blackland. Amma da shi Askandar ya zo, ma'ana Zulkarnain, a shekara ta 335 kafin haihuwa Annabi Isa, shine canja mata suna Egyptos. Egyptos ma'ana Girka, a yaren Girka shine Kemet, ma'ana baƙar ƙasa kenan, baƙar ƙasa kenan. Saboda aka zuwan Zulkarnaini shine aka samu sunan Egyptos daga Kemet, kuma duk ma'anarsa ɗaya, baƙar ƙasa.
To akwai tambaya ta huɗu. Ya ce kamar yadda ka faɗa, sarauta ce ko kuma gidan mulkin shine ake cewa da kamar ake kira Fir'auna.
Fir'auna.
Ya ce shin za a iya kiran Annabi Musa Fir'auna tun da shi ma ya mulki a Egypt?
Annabi Musa kuma?
Annabi Yusufa.
Annabi Yusuf. To ai shi Annabi Yusuf ba ka kira shi Fir'auna ba, duk da sunan mulki ne, ba sunan wani ba.
Shi ba kujera ya hau ba, kujerarsa kamar a siyasance a ce gwamna ko shugaban ƙasa.
Shi ba ai shi ba shi ba sarki ya zama gaba ɗaya na Misra ba. Shi babban minista ne a Misra. Ka gane? Saboda ka ba kira shi da Fir'auna ba. Yanzu kamar in baka misali, da me zan baka misali? Kamar zamanin Abacha. Ai kaga gaba ɗaya amanar ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da kundinsa Muhammadu Buhari aka ɗauka aka ba. Kaga ba shine Abacha ba, ba shine shugaban ƙasa ba. Amma kuma duk wani abu na kundin tattalin arzikin ƙasa na man fetur shi aka ba shi wuƙa da nama. Ka gane ko? To kamar irin wannan misalin ne. Shi Annabi Yusuf ba shine shugaban Misar gaba ɗaya ba, ba shine shugaban ƙasa ba, ba shine sarki ba, amma babban minista ne. Saboda haka sarkin shine Fir'aunan, ba annabi. Saboda haka ba a kira da Annabi Yusuf Fir'auna ba, ba a kira shi ba.
Shi kamar appointment ne.
Yawwa, appointment ne aka bashi na amana. Ka gane ko? Na tattalin arziki na ƙasa.
Harkar gudanarwa.
Eh, saboda fasarar mafarkin da yayi na shanu ramammu da ƙosassu daga kogin Nilu. Ka gane ko? Da kuma kan shi wannan abu na inibi wanda ya cinye wani da wanda ya haɗe wani. To duk misalan da ya na fasarar mafarki suka sa Allah ya nuna shi wane ne, Allah ya ɗaukaka shi, aka ɗauki amanar Misra gaba ɗaya aka bashi na abin da ya shafi tattalin arziki. Eh.
To tambaya ta biyar ya ce wai kiran ayar da ta ce a so annabi a cikin Alkur'ani.
Subhanallah, wannan rigima ba ta ƙare ba. Na yi bayanin nan malam. Wato misali na sha faɗa, ba sai an ce ka so annabi ba. Kuma tsammani na Kiristoci za su yi tambaya irin wannan, sun ga yadda muke son annabi, su ce to wai ko a ina ne ma Qur'ani aka ce a so annabi? Ai an ce a so annabi. Akwai a Qur'ani a cikin sura At-Tauba, sura ta 9 kenan, aya ta 24, a nan ne Allah ya ce a so annabi. Sura At-Tauba, bara'atu kenan, bara'atu minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikin. Sura Bara'at ko kuma sura At-Tauba, sura ta 9, Aya ta 24 ita ce a so Annabi. Bismillahir rahmanir rahim. Kul, ka ce musu, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ihwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalu iqtaraftumuha wa tijarata sauna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan aya ce take cewa, ka gane, idan har iyayenku da 'ya'yanku da 'yan uwanku da matanku da dukiyar da kuke gudun asara a ciki ko kasuwancin da kuke gudun asara a ciki da gidajen da kuke zaune kuke jin daɗi, idan duk waɗannan abubuwa guda takwas kun fifita san su sama da san Allah da san Annabi da jihadi a tafarkinsa, to ku jira azaba. Fatarabbasu, ku jira azaba. Wallahu, cewa shi Allah, la yahdi al fasiqin, baya shirin da mutane fasikai. Ma'ana duk wanda ya fifita san waɗannan abubuwa guda takwas sama da san Allah, sama da san Annabi Muhammadu, sama da jihadi a tafarkin Allah, to fasiki ne, to fasiki ne. Ta haka wannan aya ita ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahabba ilaikum minallahi wa rasuli wa rasulihi, manzon Allah. Ka fi son waɗancan abubuwa sama da san Allah da san Annabi? A'a, ana so ka fifita san, wato san Allah da Annabi sama da san waɗancan abubuwa guda takwas. To wannan aya ita ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun gani practical fa, na ba da misalai to inda suka so Annabi, al misali irin su Bilal. Ka duba yadda yayi, ya kasa zama a Madina saboda Annabi ya koma ga Allah, sai da ya tafi. Ji Ummu Aimana, da Annabi ya bar duniya kasa zama ta yi, ta fita a jeji a Sahara, zuciyarta ta buga. Jibi alfadaransa Duldul, rija ya fada saboda Annabi baya nan, ya bar duniya. Ka dubi sai na Umar yadda iso wato ya fita hayyacinsa, har yake ɗaukan takobi yake cewa duk wanda ice Annabi ya mutu sai na datse maka. Sai da sana Abubakar ya zo ya gaya masa, wa Muhammadu illa rasul kada halat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falaysa min falan yurdullaha shay'a wa sayajzillahu shakirin. Yace man kana, duk wanda ya kasance ya abudu Muhammadin, yana bauta Muhammadu, fa inna Muhammadu qad mata, Annabi Muhammad yayi wafati. Wa man kana ya abudu Allah, wanda kuma ya kasance yana bauta Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah yana raye, Allah ba zai yi wafati ba. Sannan hankalin sai na Umar dan hada bai dawo. Ka gani, saboda san annabin da yake yi, ya za a ce kaza kaza kaza. Ka dubi irin su a Zainura Hatun, yadda ta bada idan dinanta saboda manzon Allah, Zainura Hatun. Ka dubi irin su Yasir, yadda suka bada ransu. Ka dubi irin babarsa Sumayya, yadda suka bada ransu. Ka dubi irin su Kabbabi ɗan Adi da Kabbabi ɗan Azu, waɗanda suka zo daga baya ma suka sadaukar da rayukansu da lafiyarsu saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi yadda mutane suke bada jikinsu saboda Annabi. Ka dubi Ummu Kallabi, yadda ta bada ranta a Uhudu saboda kare Annabi. San Annabi ya zama dole mala mu daina wahal da kanmu. Wajibi ne mu so manzon Allah sama da komai, sama da kanmu, sama da iyayenmu, sama da ƴaƴanmu, sama da matanmu, linnasu ajma'in ma, da dukkanin mutane gaba ɗaya. Dole mu fifita san Annabi sama da komai. Idan muka yi haka, shikenan, sai Allah ya so mu. Sannan kullum na faɗa sinadarin ɗaya, sinadarin sunna. Dole ka riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala Allahu alkitaba wal hikmata, Allah ya saukar da littafi, ya saukar da hikima. Littafi Qur'ani, hikima mecece? Sunna. Dole ka riƙe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addini fa ba zai yi ba sunna ba, kamar yadda ba zai yi babu san Annabi ba, sai fa an haɗe su. Kamar kai ne yanzu in ce ka ci abinci kar ka sha ruwa, ba ka zauna lafiya ba. To abincin nan shine san Annabi. Sannan dole ka sha ruwa ko shine sunnan Annabi. Kaga da abincin da ruwan za su haɗu, ka kenan da sunna da san Annabi za su haɗu, sai a samu abin da ake so. Kai ma abincin zai haɗu da ruwan a cikin ka, sai a samu abin da ake so. Ka ƙoshi kenan, an samu ƙoshi kenan. Shi ma in sunna da so suka haɗu, sai a sami imani kammalalle. Ai dole abu sunna Annabi. Kai ne akwai wata sunna ma da nake so in tayar da mu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda itinasar da sunna ta wacce aka manta, Ya tuna wa al'umma, to za a bashi ladan mujahidai guda 100. Mujahidai guda 100 za a bashi ladan su idan ya tunasar da mutane wata sunna annabi da aka manta. To ni ma ina so in samu wannan ladan. Akwai sunna annabi da yawa ba ma yi. Yana nan a cikin fiqh sunna, idan annabi ya zo alwala yana zuba ruwa a hannunsa na dama ya cika tab, sai ya sa a cikin lihiyarsa, gemunsa kenan mai albarka, sai ya sa, sai ruwan ya taɓa gemun ko ina ciki, ya taɓa ko ina. Ka gane ko? To wannan sunna ce mai ƙarfi. Mafi akasarin mun zo alwala ba ma yi. Da Allah mu tuna mu dinga ko mu ma samu ladan na mujahidai guda 100. So da haka sunna annabi gaskiya wajibi ce a haɗa ta da san annabi, sai kuma mu samu tsira, sai mu samu ceto, sai mu samu shari'a, sai mu samu kamalar addini da imani. Duk wanda zai zo ya raba ka da ɗaya, kar ka yarda da shi. Bule ne, kar ka bi shi, sai ya haɗa ma biyu.